Aminu Daurawa, da kace maulidi baya da asali, ba maulidi ɗaya kamata ka faɗi rashin asalin shi ba, ya kamata kai ma addinin da kake yi na izala shi ma ka gaya mana in yana da asali, in Qur'ani ne ya zo da izala, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan izala ne, ko akwai wani sahabi ɗan izala, ya kamata shi ma wannan kai bayani. Kai da kai ma kana kan shirme da jahilci da hauka, kana kan addinin da baya cikin littafin Allah, babu wani sahabi ɗan izala, annabi ba ɗan izala ba ne, kuma kai kana izala. Ya kamata ai kai wa mutane bayani ka ce to ita ma izala ga asalinta, ko ga littafin da ta zo, ko ga inda aka gane ta, ko ga umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ga sahabin da ya ce ai izala. Ya kamata kai bayanin wannan mutum. Amma sai ka zaka saboda munafurci ka ce maulidi baya da kyau. Ya kamata ka buɗe Alkur'ani ko ka kawo hadisin da ya ce maulidi babu kyau. Duk kuwa ga da kun ka je yan izala na yi maulidi babu kyau, ba mai iya buɗa maka wani littafi ya karanto maka ya ce ga inda an ce maulidi bai da kyau, sai dai molanka kawai da baki shikenan. Kuma su izalar da suke yi ba su iya kawo ta cikin Alkur'ani ba da hadisi, ba su iya nuna muku cewa annabi na yi izala ba, ba su iya cewa ga sahabin da ya izala ba. Ai ya kamata ku tambi kanku, in ku gaskiya ne kuna son ku yi addinin gaskiya, ku ma ku tambi kanku aikin da kuke yi, addinin da kuke kai, wa ya ce ku yi shi, umarni daga wa ai izala? Akwai shin akwai sura izala, ko akwai wata aya ta izala, ko akwai wani hadisi da an ka rubuta izala karara, ko akwai umarni daga manzon Allah ya ce ai izala, ko ya ce shi ɗan izala ne? To dan me ku kuke yi? Dan haka kenan kuma yan bid'a ne, shirga shirgan yan bid'a, baƙaƙen yan bid'a, tunda kuke yin izala kuma ba ku da nassi, ba ku da hujja cikin Alkur'ani da hadisi. Shirme ne kawai kuke yi. Izalan nan ba addini ba ne. Yan addini ne a kawo mana littafin da ta zo, a kawo mana annabin da ya ce shi ɗan izala yake, a kawo mana sahabi ɗan izala. Wannan shine ƙalubale zuwa ga yan izala na duniya gabaki ɗaya. Duk wanda ya ji wannan, in shi ɗan izala ne, ko ina yake, in ya jiya da shi ake, in yana da abin faɗa ko yana da hujja dalili inda zai kare izala cikin Alkur'ani da hadisi, ya kawo ya nuna littafin, ya nuna mana inda an ce ayi izala. Izala addini ce, ita ce annabi yayi umarni da ayi, ya faɗa mana, ya karanto littafin duk daga Alkur'ani da sauran dukkanin littafin addinin musulunci. Duk wanda ya isa, in dai ɗan izala ne, ya buɗa ya karanto mana, mu ga babin izala, mu ga babin izala ko surata ko wata aya ta izala. In mutum ya isa, in dai addinin izala gaskiya ne, ya addinin musulunci. Wannan shine ƙalubale zuwa ga yan izala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.